Wanda ya daidai da 3 ga watan 12 na shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya sake har haɗa mu a wannan masallaci domin sauraren nasihohi na addini. A darasin da ya gabata muna cikin bayanin azumi ne, sai lokaci ya nuna halinsa, kuma yau da ma za mu tashi a cikin bayanin azumi. Wa min shuruɗi sihhati sawm shine ko? Wa min shuruɗi sihhati sawm an-niyyatu sabiqa. Malam ya ce yana daga cikin sharuɗan ingancin azumi shine riga niyya ta riga ɗaukar azumi, a fara niyya sannan a ɗauki azumi a wuce da shi. Sawa'un kana fardan aw nafla. Malam ya ce duka ɗaya ne, ko azumin farilla ne ko azumin nafila ne, duka sai an fara yin niyya sannan za a tafi da wannan azumi din. Wan niyyatul wahida kafiya fi kulli sawm yajibu tatabu'uhu ka siyam Ramadan wa siyam kafarati zihar wal qatl wan nazar allazi awjabahu al mukallaf ala nafsihi. Mala ya ce an-niyyatul wahida kafiya, niyya guda ɗaya tana isa fi kulli sawmin ga kowane azumi, yajibu tatabu'uhu wanda ya zama dole a yi shi one by one, a bibiya shi yana bibiyar juna, to niyya guda tana isa. Bala ya ce ka siyami Ramadan, kamar azumin Ramadan. Azumin Ramadan ai one by one ake shi, ko a yi yau a yi gobe a yi jibi a yi gata. To niyya guda tana isa in dai ba wani abu ya tsinke wannan azumi ba, kamar tafiya ta kama ta ƙasar ka yi tafiya ka sha azumi, to wannan niyya ta tsinke. Ko kuma kai rashin lafiya kamin ka tashi ka dawo da azumin, wannan niyya ta tsinke. Ko kuma mace jini ya zo mata, to wannan niyya ta tsinke. Ko kuma mace sai ta haihu, ita ma niyyarta ta tsinke. Abinda za a yi idan sun samu tsarki, to sai su yi sabuwar niyya su wuce da azumi. Haka shi ma matafiyi idan ya dawo sai ya ci gaba da sabuwar niyya. Haka shi ma bar shi lafiya. Ka siyamu Ramadan wa siyami kafarati zihar. Malai ya ce wani azumi ne ake yin shi wani na bin wani, wani na bibiyar wani, kamar azumin Ramadan da azumin kafaratu zihar, azumin kafara ta zihari. Kafara ta zihari, abin da azihari, mutum ya dibi matarsa ko ya dibi wata halitta ta matarsa sai ya ce ta yi kama da halittar mahaifiyarsa. Mun gane? Kamar ya ce zahariki ka zahari ummi, bayan ki ya yi kama da uwar da bayan uwar shi. Wannan ya bata tafiya ƙwarai, ko ya yi kuskure babba. Wannan magana kawai tana attracting sai ya azumi wata 2. Allazina yuzahiruna min nisa'ihim. Mun gane? Ma hunna ummahatihim, ko ma hunna ummahatuhum, in ummahatuhum illa allati, ko la'i ne, illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Wannan shine duk wanda ya dibi halittar matarsa sai ya hada da halittar mahaifiyar shi, to yayi kuskure. Yace bayan ke kamar bayan mahaifiyarsa, fuskar ke kamar fuskar mahaifiyarsa, to yayi kuskure babba. Wannan magana zunubi ce. Saboda haka dole dole zai yi azumi wata 2 jere da juna, shi aka fara shi, shine kafara ta zihar. Wal qatl, haka azumin da ake bibiyawa yana bibiyar juna kamar kashi. Idan mutum ya yi kashi ko bai biya diya ba, to me zai yi? Azumi zai yi, zai yi azumin wata 2 shi ma jere da juna. Wannan azumi niyya guda ɗaya ta isa, kamar Ramadana, kamar kafaratu zihar.
Wan nazar allazi awjabahu al-mukallaf ala nafsihi, haka wani alwashi wanda baligi ya azama kansa, wani alwashi da ka azama kanka cewa zan yi azumi 10 misali idan na samu aiki, zan yi azumi 10 idan Allah ya arzita na haihu, zan yi menene, zan yi menene. To wannan azumin ne da ka yi nazari ka wajauta ma kanka shi ta hanyar alwashi, to shi ma idan za ka yi niyya guda ɗaya ta isa. Mun gane, niyya guda ɗaya ta isa. Wannan su ne azumukan da ake yin niyya ɗaya gare su: azumin Ramadana in ba a samu abin da ya karya shi ba, azumin zihari, da azumin kashi akan kuskure, da azumin alwashi wanda mutum ya wajauta ma kansa. Wa amma siyamul masrud, amma azumi na mutumin da ke al-masrud shine allazi yutabi'u as-sawm kulli yawm, wanda ya lizinta ma kansa misali ko yaushe sai ya azumi. To shi ma azumin nan nashi da yake yi koyo shi, wal yawmul muayyan, da kuma wanda ya ayyana wata rana zai yi azumi, kamar ya ce Alhamis da Litinin. Mun gane? Fala budda min at-tabyit fihi kull layla. To shi ba makawa wannan mutum biyu sai sun kwana da niyya kowane dare. Al-masrud da wanda ya ayyana makansa azumi kwana 2 kila kowane kwana 3 kowane wata. To dukan sai sun canza niyya. Mun gane? Wajibi ne kowane dare su tashi da niyyar azumi, da masrodu da wanda ya ayyana ma kansa wata rana mai bibiyar azumi, wanda ya lizinta ma kansa ko yaushe sai ya yi azumi. Shi ma wajibi ne ya canza, saboda lizinta ma kansa ɗaya ya yi, amma ba lalle ya yi ba wani lokaci. To kaga niyyar tana iya karewa. Akan haka koyo shi kawai idan zai tashi da azumi ya yi niyya kawai ya isa. Wa min shuruɗi sihhati sawm, yana daga cikin sharaɗin har yanzu ingancin azumi, annaqa min damil haid wan nifas, shine tsalkakuwa daga jinin haila da nifasi. Ya kasance mace ba ta jinin haila tana firi, kuma ba ta jinin biki tana firi. To sharaɗin ingancin azumi ne. In akwai ɗaya aka yi azumi, to azumi bai inganta ba. Wata azumi bai inganta ga mace sai in tana yanayin tsarki, ko tsarkin haila ko tsarkin haihuwa. Qabla al-fajr, wato ya kasance kuma tsarkin akwai shi kamin alfijiri, walau bi lahaza, ko da da kiftawa ido ne. Inda ta yi tsarki shi kenan, alhamdulillah, sai ta tashi da azumi. Wajaba alaiha sawmu zalika al-yawm, azumin wannan yinin ya wajaba a kanta. Walau lam taktasil illa ba'da al-fajr, ko da bata yi wanka ba sai bayan alfijiri, wannan duk babu damuwa. Babu damuwa, wannan wanka bayan alfijiri ba komai ba ne shi. Ana yi wanka bayan alfijiri ko da akwai janaba, ma'ana ana iya ɗaukar azumi. Ko da akwai tsarki abba ta yi ba, amma tsarki ya yanke mata, amma sai ta yi wanka bayan alfijiri, azumi ya yi, tunda dai jinin ya ɗauke, lafiya lau azumin ta ya yi.
Ba dole su ta fara tsarki sannan ta
Ba dole sai ta fara yin tsarki ba, tana iya jinkirta shi har bayan alfijiri ta yi. Wannan bai da dama, wani sha'ani ne daban, shi ba da cikas ga azumi. Wato adun niyya, to a nan yanayin sai an canza niyya. Idan sun fara niyya ne, an fara azumi sai jini ya zo mata ko, wannan niyyar ta yanke. Idan jinin ya ɗauke cikin azumi, za ta ci gaba da azumi sai ta yi sabuwar niyya, saboda waccan niyyar ta yanke, ta tsinke. Wato adun niyya idan qata at-tatabu bil marad wal haid wan nifas wa shibh zalik. Mala ya ce ana mayar da niyya idan tatabo, bibiyar azumi, ya yanke, bil marad, saboda sanadin rashin lafiya, wal haid, ko saboda sanadin haila, wan nifasi, ko saboda sanadin mi jinin biki, wa shibh zalika, da makamancin wannan. Idan ne makamancin wannan, kamar tafiya, ka kai ƙasar ai ka aje azumi ko, to shi ma sai ka canza sabuwar niyya. Wa min shuruɗi sihhati sawm, mala ya ce har yanzu yana daga cikin sharaɗin ingancin azumi al-aqal, Mai ya kasance yana da hankali. Mahaukaci azumin shi ba ingantacce ba ne saboda babu hankali. Yana iya ci, yana iya kare azumin, duk bai sani ba. To saboda haka azuminsa bai inganta ba. Faman la aqala lahu kal majnun wal mughma alayhi la yasihu minhu as-sawm. Mala ya ce duk mutumin da bai da hankali kamar mahaukaci ko mutumin da aka yi ma igima, farfadiya ta kama shi ko ya suma, to la yasihu minhu as-sawm, azumi bai inganta daga gare shi ba, fi tilkal hala, a cikin wannan halar da yake, wannan yanayin da yake. Wa yajibu ala al-majnun idza ada ilayhi aqlu walau ba'da sinin kaseera an yaqdi ma fatahu min as-sawm fi hali jununihi. Mala ya ce ya wajaba a bisa mutum mahaukaci wanda ya hauka shekara da shekaru, iza ada ilayhi aqluhu, idan hankalinsa ya dawo masa, sai Allah ya bashi lafiya kawai, walau ba da sinin, ko da bayan shekara da shekaru ne, kasira, masu yawa, an ya kadiya ma fatahu min as-sawm, ya rama abin da ya kubuce masa na azumi, fi hali jununihi, lokacin da bai da hankali.
Ko na shekara nawa?
Ko na shekara nawa, a mazhabin Malikiya ana ramawa, amma wasu mazhabobin ba a ramawa saboda bai cikin waɗanda takalifi ya hau kansu saboda rashin hankali. Ka gane? Wannan shi ne.
Mala, ya za a yi to rama?
Yadda za a yi arama, misali shekara nawa ne ya bari, to haka za a yi arama.
Ko ne ya ta yi ko kuma ya
Eh, ai ka san aka ce ramuwa kuma ramuwa za ka yi duk kowane wata ne, sai ka ci gaba da yi. In dai ba lokacin azumi ba ne, sai ka ci gaba da yi gwargwadon iyawa, gwargwadon ƙarfinka. Sai zani cewa matsalar khilafiya ce, wasu malamai sun ce baya rama gaskiya, amma su mazan Malikiya sun ce zai rama. Wa misluhu al-mughma alai, haka ma mutumin da aka wa igima, mutumin da ya suma ko ya farfadiya, idza faqa, to shi kaga nashi yana da sauƙi, idan ya falka, hankali ya dawo, ya dawo hayyacinsa, to zai rama azuminsa. Wa min shuruɗi sihhati sawm, mala ya ce yana daga cikin sharadin ingancin azumi, tarkul jima, dole ne mutum ya bar jima'i, wal akli wash shurb, dole ne ya daina cin abinci, dole ne ya daina shan abin sha, sharadi ne ga azumi. Faman fa'ala fi nahar Ramadan, wanda ya aikata haka a cikin nahar Ramadan, a cikin yinin Ramadan, shay'an min zalika, yayi wani abu daga cikin abin da aka ambata, kamar jima'i ko al'akal ko ashurb, muta'ammidan, yayi da gangan, min gairi ta'wil, ba tare da wani ta'wili qaribi ba, wala jahal, kuma ba tare da jahili ne ba, haka kawai je auka, fa alaihi alqada'u wal kaffara, to ranko da kaffara ya wajaba a kansa. Mun gane? Dole ne yayi ranko, dole ne yayi kaffara a bisa wannan keta haddin azumi da yayi, ya ci abinci ko ya sha abin sha ko kuma ya je jima'i. Ramuwa da kafara su suka wajaba a kansa. Fi zalika kullihi it'amu 60 miskina, a cikin wannan duka zai ciyar da miskini 60, su zai ciyar. Muddan likulli miskinin, zai ba kowane miskini mudu guda ɗaya, haka zai bashi. Kowane a bashi bi muddin Nabi sallallahu alaihi wasallama huwa afdal. Ka ba da shi da mudun Nabi shine mafi falala. Mun gane? Shine mafi falala.
Ana to ana ba su da fahe. Abinci da wani ana ba su.
Eh, inda ya zama daidai da mudun Nabi. Wani ya tambaya ce ko da fafe ne? Eh, ana ba su da fafe ne.
Saboda na ga wasu suna ba su a kamar sai abinci ne na 150 50.
Ai an ba shi da fafen ma ya fi, saboda an gyara mishi. Kaga ya huta, ci kawai zai yi. Saboda haka sai a bashi, amma dai ba 150 ba gaskiya.
Yanzu kan da na ke.
Eh, sai dai in na dare kake magana. Yanzu kan ya fi haka.
A ya yi haka nan Wani 200 bai ƙunsar da mutum.
To ka gani.
Malam, kowa zai kafara ko shi ɗaya zai yi, ko da shi da mata kowa zai kafara?
Dukkan su kowa sai yayi, amma in shi ya cilasta mata, to shi ka yi mata. Mun yi wannan cikin wani littafin. In dai shi ya cilasta mata, to shi zai yi kafara da tashi da tata. Cikin Askari mun yi wannan. Mun gane ko? To zai bi muddan Nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa afdal, shine mafifici. Walahu an yukaffira bi itqi raqaba. Hanya ta biyu, yana iya kafara ta hanyar yanta wata raqaba, wani wanda yake cikin bauta, to ka yanta shi kamar yadda shi da ka sai shi ka biya, ka ce ka koma ɗa. Kuma yanzu yan fashe-fashe suke kawo mutane, kana yin yanta su. Illa kawai dai yanzu ka ga tsada gare shi, saboda mu da nabi ya kama miliyan guda ke ko 700,000, inda haka suke karɓa. Za ka yi da mu da nabi guda guda nan ya fi ka ba da miliyan ko dubu kaza, amma dai ta kama ana yi. Rakabatin mu'mina, wata wuya mu'minai mu'mina, aw bi siyam shahrayn mutatabi'ain, ko kuma kai azumin wata 2 jere da juna. Duk wanda yi maka sauƙi, duk wanda yi maka sauƙi. Mun gane? In ciyarwa ya fi sauƙi, in yantawa ya fi sauƙi, in azumi ya fi sauƙi, to sai ka yi shi. Wa ma wasala min ghairi al-fami ila al-halq min uzunin aw anfin aw nahwi zalika walau bukhuran fa alayhi al-qada'u faqat. Mala ya ce duk abin da ya sadu ta hanyar baki zuwa makogaro, min uzun, daga kunnen ka aka barbada ma, ko irin drum din sai gaji ya fito ma ga makogaro, au an ko kasa irin wannan abin da ke maganin majina, ba inhaler ba, akwai guda draft na ruwa, to sai kasa shi kuma ana azumi, sai diga, sai gaji shi har ga makogaronka, ana hawa zalika, ko dai wani abu, walau kana bafuran, ko da turare ne a masaban Malikiya, fa alaihi alqada'u faqat, wajibi ne ya ramuwa kawai, ya rama azumi guda kawai, banda kafara. Shi ɗaya aikinsa, shi ɗaya wajibinsa. Wa misluhu albalgham, abin da an misalin wato turare ko abin da aka diga zuwa ga makogaro kamar majina, al-mumkin tarfuhu, wanda yana yiwa ka zubar da shi ya, amma sai ka haɗiye shi, za ka rama azumi guda ɗaya a matsayin Malikiya. Wal ghalibu min al madmada, mutumin da ka shaƙa ruwa sai ya shaƙa, kurkura baki, kuskura baki, sai ka kurkure, ka kurkure har ruwa su shiga maƙogaronka. Wasiwak, ko kuma mai yin asawaki, mai yin asawaki wanda zai tara miyo da asawaki har su shiga maƙogaronsu, to duka haka ramuwa guda ake yi kawai. Wa kullu ma wasala ila al-ma'ida, mala ya ce duk abin da ya shiga har cikin uwan hanzayar mutum, walau bil hukna, koda da allura ne, ilma'i'a, allura ta abinci. Kusa akwai allura ta lafiya, akwai ta abinci ko wanda ya kai maka kamar dai ka ci abinci. Wa kaza man akala ba'da shakki, haka ma shi mutumin da ya ci abinci bayan shakka, to duk waɗanda wanda aka lisa ba dai ramuwa guda za ka yi kawai. Haka wanda ya ci abinci bayan shakka fil fajr, alfijir ya fito ko bai fito ba, kawai sai ya rutsa ya ci abinci, shi ma rama azumi guda kawai zai yi. Laysa alayhi fi jami'i zalika kullihi illa alqada, ba abin da ya wajaba gare shi a dukan wannan sai kawai ramuwa, ita kawai ta wajaba gare shi. Wala yalzamuhu alqada fi ghalibin min zubabin aw ghubar tariqin aw daqiqin aw kaylin jibsin lisani'i. Mala ya ce amma alqada la yalzamuhu, ramuwa ba za ta lazimci mutum ba, fi ghalibi min zubab, ga abin da ya rinjaye ka kamar kuda, ka kakkaba, ka busa, ka busa, wani sai da kawai ya shiga ka haɗe shi haka, wannan ba a komai a kai, ba za ka rama azumi ba. Aw gubar tariq, ko kuma gubar tariq. Menene gubar tariq? Ƙura ta hanya, ita ma ba wani abu.
Au daƙiƙin, ko kuma gari, gari ƙurashi ta shiga maka, shi ma ba komai. Au kaili jibsin lisani, ko kuma yadda ake awon jips ko irin siminti haka, ko irin waɗannan abubuwa, irin su kwata, irin su wannan gari-garin dai da ake tashi, irin su fulawa haka suka barbado ba, duk irin su. Mun gane, ba ranko ba lizimce ka ba, tun da kai aikin ka ne, ka ji an ce lisani ne ga wanda yake aikinsa kenan, shi babu komai. Wala fi hugnati min ihlilin wala fi duhul ja'ifa. Haka ma la fi hukna, haka ma ba wani abu da zai zama wajibi gare ka fi hukna min ihlil, a wata allura da aka yi ma a gabanka, a zakarinka, sai aka yi ma ihlil, aka sama kwararo, mun gane, aka sa magani ko aka sa wani abu sai ya tuda a makogaro ko a ciki, shi ma ba komai. Fi jami'i naharihi, a cikin dukan ranar. Wal madmadatu lil atash, haka ma idan kayi kurkura baki saboda kishirwa, kamar yadda kaga ana yanzu, kishirwa ta da mutum, mutum ya zuba ruwa ga kai, wani kuma sai aka ya zuba ga baki ne ya kurkura ya kurkura, to zancen wani abu ya rinjaya ya dan shiga a hankali, ba sha aka yi ba, to shi ma babu komai. Mun gane ko? Wal isbahu bil janaba, wayewar gari da janaba, shi ma babu komai. Kayi azumin ka, ka tashi da niyya kayi sahur, sai aka waye gari amma baka yi wanka ba, wannan baya da komai, baya da komai. Wanka wani abu ne, tashi da azumi shi ma wani abu ne. Wal hamilu idza khafat ala ma fi batniha, mala ya ce mai ciki idan ta ji tsoron abin da yake cikin cikinta, ta ji tsoron jinjirin da take ɗauke da shi, tana jin tsoro yunwa ta dame shi, ya gallaba ya azabu. Mala ya ce aftarat wa lam tut'im. Mala ya ce kawai ta ci abinci, kuma in ta ci ba za ta yi kafara da ciyarwa ba. Wa qad qila tut'im. Mala ya ce wasu malamai sun ce za ta ciyar, wata za ta yi kafara da duk ta yi sha, ita ma sai ta bayar da abinci a matsayin kafara.
Za ta ranka azumi?
Eh?
Za ta ranka azumi shi?
Ban ji ba.
Za ta ranka azumi shi ko kuma sai ka fara da ya isa ne?
Shi kenan kafara ya isa, ita amu kawai za ta yi, ciyarwa za ta yi. Ko lokaci ya yi? Eh?
Lokaci ya yi.
To mu tsaya nan, sai mu tayi wal marda idza hafat ala waladi. هذا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام.